Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu shugabannin Arewa sun je gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙari, wasu kuma sun ce an yi watsi da yankin Arewa wajen rabon makamai da ayyuka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Saɓani ya kunno kai tsakanin shugabannin Arewa dangane da yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke tafiyar da al'amuran ƙasar. A wani babban taro a Arewa House da ke Kaduna, an bayyana ra'ayoyi game da yadda ake kallon gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a yankin Arewa. Punch ta fitar da rahoto kan yadda wasu ke ganin an yi watsi da Arewa, yayin da wasu ke ganin ana ƙoƙari ta hanyar naɗa 'yan Arewa a makamai da kuma yin muhimman ayyuka. Taron da gidauniyar Sir Ahmadu Bello ta shirya ya tara manyan kusoshin siyasa da al'umma daga jihohin Arewa guda 19 domin duba alkawuran da Bola Ahmed Tinubu ya yi. Shugabannin da suka halarta sun haɗa da sakataren gwamnatin tarayya Senator George Akume da wasu ministoci da sauran manyan jami'an gwamnatin Tinubu. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Senator Rabiu Musa Kwankwaso, ya bayyana a makon da ya gabata cewa gwamnatin Tinubu tana watsi da Arewa. A cewarsa, duk da gudunmawar Arewa a zaɓen 2023, an fi karkatar da ayyuka zuwa kudancin Najeriya, in ji inda shugaban Tinubu ya fito. A jawabin da ya yi a Kaduna a madadin shugaba Tinubu, Senator Akume ya ce gwamnati na ƙoƙarin cika alkawura da ta ɗauka ƙarƙashin shirin Renewed Hope. Ya ce cire tallafin mai na daga cikin matakan da suka taimaka wajen ceto tattalin arzikin ƙasa daga durƙushewa. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya ce Arewa na da hakkin tambayar gwamnatin abin da ta yi da goyon baya da ta bata kuri'u a zaɓen 2023. Duk da haka, gwamnan ya ce Bola Ahmed Tinubu ya cika alkawura da ya yi wa Arewa, inda ya buga misali da ci gaba da hako mai a Kolmani da inganta tsaro. Tsohon gwamnan jihar Neja Dr. Mu'azu Babangida Aliyu ya caccaki shugabannin Arewa da suka zuba ido yayin da yankin ke durƙushewa. Ya ce matsaloli kamar rashin tsaro, talauci da yara marasa zuwa makaranta sun yi kamari a yankin, kuma lokaci yayi da za a nemi mafita. Daily Trust ta wallafa cewa shugaban Arewa Consensus Forum Alhaji Basir Dalhatu ya zargi gwamnatin Tinubu da nuna halin ko in kula da matsalolin Arewa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.